Faka faka ‘yan uwa masu albarka. A yau insha Allah za mu ba da maganin family planning, al'azulu ko mu ce takaita iyali. ‘Yan uwa, wannan kamar da kuka sani ‘ya'yan zurman ne, kan mu gayi fa'idarta a daure a mana comment, liking, following, sharing, a yaɗa domin musulmai su gani su yi amfani da shi, har da Kirista, ‘yan uwa. Duk mutumin da yake neman maganin takaita iyali garanti, maganin family planning ko mu ce al'azulu, duk mutumin da yake neman sahihin magani, wannan dai ‘ya'yan zurman ne. Idan ya je ya samu bishiyar zurman, ba ɗanye ake so ba, bushashe wanda ya fara buɗe bakinsa. She ka ɓare shi kamar haka, idan ka ɓare shi ka rinka tara ‘ya'yan, idan ka tara za ka daka shi, za ka riƙa sha da kunu ko ruwan zafi, da kunu ko ruwan zafi. ‘Yan uwa, a bincike na musulunci, family planning ba haramun ba ne ba. An samo hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa kunna na'dhulu fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallama wal qur'ani yanzul falam yanhana ala dhalik. Ma'ana mun kasance muna azulu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani kuma yana sauka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana hani akan haka ba. Me ake nufi da al'azulu? Idan aka ce al'azulu, mutum ne yana sexual, ma'ana yana jima'i da matarsa lokacin da daf mani zai fita, ina nufin sperm, he ya zare zakarinsa, ma'ana ya zube a gefe ɗaya. Wannan ba harami ba ne a musulunci, ‘yan uwa, saboda halin rayuwa, misali duk mutumin da matarsa take aihuwa akai akai, wata duk shekara ya ta aihu, a'a yana so matarsa ma'ana ta ɗan huta, to wannan dai shine a taƙaice ‘ya'yan zurman. Idan ya samu ‘ya'yan zurman ko mu ce kula kula, zai ɗan ma'ana zai nemi wanda bakinsa ya buɗe, wannan kenan, shi ya tara yaran, idan ya tara zai daka, idan ya daka zai riƙa sha da ruwan zafi ko kuma da kunu, da ruwan zafi ko kunu. Insha Allahu wata, ma'ana wata 7 ne, a'a wani yana shekara, wani har shekara 2, ya danganta da ƙarfin jinin mutum. Duk mutumin da ma'ana yake buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta nambobi kamar haka: 090 60 45 38 71 ko kuma 081 67 65 88 40. A yi sauraro lafiya, muna godiya da addu'o'i da fatan alkhairi da kuke mana. Faka faka, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya za a yi kuɗi ya zauna kana da matsalar nan, kana da matsalar rariyar hannu, ko nawa kake samu sai ka rasa kuɗi, me kake da shi? To albarkan Annabi, warakanka ta zo ƙarshe. Ka samu bottle water ko ruwan na Zamzam, idan ka samu za ka tofa hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa bakwai. Duk rana ka tofa shi kafa bakwai, ka rige shi na sati ɗaya. Alfarma Annabi Muhammadu, wallahi lazim za ka ringa samun kuɗi. In ka samu kuɗin kuma zai ringa zama. Amma da kana samun kuɗi sai ka rasa kuɗi, ina me kake da kuɗi? Ba abin da kake da kuɗi, sai ka rasa kuɗi, ya ne ka rasa, ka neme shi ka rasa kuɗi. To ga warakanka, za ka tofa shi, ka samu ruwa mai kyau kafa bakwai bakwai, ba wahala, sassafe za ka tofa na tsawon sati ɗaya. Wallahi al'azim dan uwana, ina da garanti za ka mun addu'a in dai kai dan halak ne a duniya, ko kuma ƴar uwa za ki mun addu'a. Wannan sirrin na ba ku saboda Rasulullahi. Allah ya karawa Annabi daraja. Ku rubuta sallallahu alaihi wa sallam kuma ku tuttura ƴan uwa musulmai bidiyon su karo, domin wannan sirri ne mai amfanuwa. Wallahi al'azim kariya ne, dafa ne yana lalata asiri, rariyar hannu duka yana yi. Ina buƙata kowane musulmi ya ɗauka ya aikata wannan sirri, domin abu mai amfanuwa. In kaga abun da kana amfani da shi, in kaga kai maka ba wani ya je yayi amfani. Wallahi al'azim kowa inda ya buga wannan sirrin zai ji daɗi. Wannan sirrin na baku saboda Annabi Muhammad, Allah ya kara wa Annabi daraja. Ga masu buƙatar hadadden sabulu namu farin duguji, ka kira wakili namu. In kana so hadadde, ka kira 070 73 41 44 44. Wannan sabulu da nake maka bayani, farin jini kake nema, ɗaukaka kake so, arziki kake so a cikin kankanin lokaci, ko ɗaukaka kake nema, ko kana so ka lalata abun da yake jikinka gaba ɗaya. Wannan sabulu na in ka yi amfani da shi, sihiri ko ya kai shekara 70 a jikinka, wallahi lazim yana kace kace da sihiri. Ka je ka hada wannan sabulu, kar ai babu kai. Na bar ku lafiya, Allah ya kara wa Annabi daraja.